Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
To yanzu haka dai ƙungiyar dattawan Arewa ta ce ba batun a baiwa shugaban ƙasa Tinubu takara shi ɗaya, suna da iko su fito a fafata, amma da dama a kai shi ƙasa.
To kai gwari gwari don mutane su gane, dattawan fa na Arewa yan APC. Eh, yan APC ne suka yi wannan magana.
A'a, dattawa dai masu kishin ƙasa.
Kaga dattawan Arewa daga jam'iyyar APC, ka saurare ni. Suka ce mun gane Tinubu ya gyara jam'iyyar nan, ya gyara kuma ƙasar nan, wallahi da shi za mu yi takara, inda rabo mu kada shi a primary election. Ni ma ina goyon basu su fito.
Ya ka gan ku a ƙasa da wannan al'amari yi wa 'yan Najeriya daɗi.
Ko ba komai sai in goya Tinubu kai shi gidan Ganduje. In goya abina ce Ganduje ga ajiya nan, manya sun je kar. To ya zan yi, an kada tsoho, zan hana a kada shi ne ko zan sa a bashi?
Barin mai girma Sanata Barau.
Sanata Barau mai jiran zama
Ƙungiyar akantoci ta ƙasa ta karama shi.
To.
Ka san shi ma ƙwararren akanta ne, ai karatun da yake na Alhaji Garba.
Ai riga wasu suka yi. Riga wasu suka yi, ƙungiyar malamai ma na ƙasa suna nan suna hirin karrama shi.
Shi ne ɗan majalisar da ya shigo da constituency project da duk wani ɗan majalisa a yau in ya samar da aiki, komai yawan aikin nan, dole a jinjina mai girma Sanata Barau, ai shine tushe.
To ba lokacin ba suna aka sa musu ba da shi da Galiya na Abba, ana cewa waliyan 'yan majalisa?
Allah sarki.
Waliyai a Kanawa aka ce waliyan 'yan majalisa. Allah ji gangali na Abba. Yau wasu Faruku Lawan bayan Allah. Aka dinga bi musu fita da kulla su, Allah ya kare su, kaga ba Faruku Lawan saboda sharrin 'yan Najeriya har kurkuku sai da ya je ko?
Allah sarki.
Allah ka saka Faruku Lawan. To duk su ne 'yan amutin baya, 'yan jihadi. Ya kware, akwai fikiran lissafi, yana da kai.
Ana ce masa wai Luca Pacioli, wani ƙwararren masanin lissafi ne ɗan ƙasar Italiya, ana danganta shi da shi.
Dan Italiya.
A sosai ma, Alhaji Garba.
A wani ma ya gaya min ya ce duk wanda ka ganshi da irin kan nan dingime mai da hula a tsakiyar kai, to yana da baiwa.
Eh?
Eh, yana da baiwa. Na ce to na yarda da ni, dan ni ma kan nan na haram keke ne.
Alhaji Garba na baba.
To kaga mutane duk wanda ka gani da ɗan ƙaramin kan nan zai yi abu biyu, ko dai gaddama ko jamhuru.
Da wa kake to?
A'a, suna nan yan gajeru masu gaddama tsiya da tsawa.
Kai Alhaji Garba.
Sai wa inda ka san ka sallama sauro a danga haka suke.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, Kabir, Allah ka shirya mana shugabannin mu. To muna godiya ga wannan ƙungiya da ta karrama shi.
Garba Kore ya ce 'yan Najeriya da shugaba Tinubu sai dai roƙon tarin shekarun tsububu da neman tsari daga 'yan tsubu, wanda babu fatan alheri irin na habu a tare da su. Saboda kawai tsarin gwamnatin shugaba Tinubu an ɗauki tsarin tsige talakan ƙasa daga masifar kwanan awo shine abin da suke jin haushi. Suka tashi da nishi sai sun kai shi ƙasa, wanda a cewa Garba Kore babu shakka sun makara, domin yanzu ta 'yan adawa suna jinjina a gare shi, wanda yake bada misali da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa.
To kaga daɗi na da gobe saurin zuwa, Kabiru. Kaga wani ɗan adawa da kansa yau kaga abin da ya fito ya faɗa wa duniya.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ka ji da yaban da ya yi ko?
Wato kana nufin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP Adebayo ya ce shugaba Tinubu ya farfaɗo da tattalin arziki da gwamnatin baya ta rusa.
To Adebayo ɗin nan ɗan adawa ne, ɗan jam'iyyar adawa ne, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a Najeriya. Kaga wannan abin shi muke gaya mutane cewa kowa ya ringa yau kowa adalci.
Alhaji Garba.
Na'am.
A Najeriya wa kake tsammanin dala ta ƙyale ne?
Babu.
Ah, to komai zai iya faruwa.
Babu, mu ai baka ji ma kiran da muke ƙara yi ba mu? Duk inda aka ga kuskuren Tinubu a fito a gaya masa, a gaya mana. In Allah ya sa ya ji mai halin gyarawa ne sai zo ya gyara. Ba haka ba nake kira ba ga mutane.
Ai da kake murna wannan ɗan takara ina yaba muku, baka tsammanin siyan yaban kuka yi?
Muka sai yaban nasa?
So nawa ake irin wannan a Najeriya, Alhaji Garba?
To inda za mu sai yaban, kaga za mu iya sayan komai kenan. To me yasa ma muke wahalar kanmu?
Ai da mun kullun taka muku kun aje naira kun fi ƙarfin biɗa alfarma.
Wannan fa kai ka zo da wannan magana ba ni ba. Kai ka ce saya muka yi. Yanzu duk wanda ya fito ya faɗi yancinsa a Najeriya biyan sa muka yi. Duk mutanen da suke fitowa suke maganganu. Irin su Dangote, irin su Buwa, irin su waɗannan manyan malaman nan na Najeriya, ga sanan manyan malamai. Malamai har suna da da yan uwansu. Duk malamin da kaje yana cewa ba a kyauta ba, in ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. In kuma an kyauta, an kyauta. Ya za ka yi da mutane?
Amma Alhaji Garba, Adebayo da ake tsammanin ya ce ga kurakuran da ya kamata a inganta, sai a ji shi shi ma eh.
To Ado ba zai wa kansa adalci ba, zai wa Tinubu adalci ba, kawai saboda yana adawa sai ya fito komai adawarsa. Duk yan adawan nan wa bai fito ya faɗa alkhairin nan ba? Yan adawa ga su nan.
To ina laifin ya haɗa hauni da dama ya ce ga inda aka yi da daidai, ga kuma kurakurai?
Kabiru, an shugaba guda ɗaya ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An masa mukiya, Masa masoya, akwai masu yabansa, akwai masu sukansa. Saboda haka da suka da yabo ba wani abu ne abin tutiya ba, kana so ka gane. Duk wannan abubuwan da kake ji, in an soke ka ba abun korafi ba ne, in an yabe ka ma ba abun tutiya ba ne. In dai yabo ne a Najeriya, ai shugaban baya fi kowa karɓar yabo da sako a gun matasa da mata da maza, 'yan talakawa da masu kuɗi a Najeriya. Sun yi Buhari ko?
To sai ma kuwa.
To ai bai zama maka aya ba, bai zama aya ba sai ka wahala kanka. Tinubu yana aiki, Tinubu ya dawo da tattalin arzikin ƙasar Najeriya fiye da da, in ji ɗan adawa. Haka ya ce ko?
To nan ma wani al'amari na almara.
To me ya faru?
Domin kuwa daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa da janye tallafin man fetur da cewa al'amura sun durƙushe a ƙasa. Sai ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Nantawi, ya ce 'yan Najeriya sun gamsu da wannan tsari na cire tallafin man fetur.
Shi Nantawi ya yi kuturin kanawa, ya zaga Filato garinsa, ya ji ra'ayin talakawa suna Nantawi ka gaida Tinubu, ai ka san ya je ziyara kwanan nan ko bayan
To Alhaji Garba, yaushe aka yi daren gari zai waye, yaushe aka ba shi ɗanin sikiyarin kujerar?
Kowa yana magana ne da bakin 'yan uwansa da yawun 'yan uwansa. Kai masa fahimta, fahimta fuska, in ji Malam Ibrahim Kalin ko? Nantawi abin da ya faɗa, ya zauna da 'yan uwansa a ƙauye, ya zauna da 'yan uwansa a birni, ya zaga Filato, Nasarawa ma sun kama ziyara, garuruwa suna ta kawo ziyara, sun ce a gaida Tinubu. Ka san farin cikin da mutane suke yi suke cewa a gaida Tinubu?
To tun da masu karɓa ne da neman takara a wajensa, ai za su zo mai da kowace irin kalma.
Ba fa 'yan takara na ce maka ba, talakawa kuturinka nawa na ce ya zaga ya zauna da talakawa lungu da sako a Najeriya. Nan tawi abin da ya faɗa ba magana ce ta son zuciya ko kana son ya ɓata wani ko ya burge wani ba, ka saurare ni. Shugaban jam'iyya ƙwararre ne, masani ne, yana da ilimin addininsa, yana da ilimin zamaninsa. Ba wai magana yake ta son zuciya ko son kai ba, kwaletinsa da darajarsa da girmansa da matsayinsa a Najeriya aka gani aka ce ya zo riƙe jam'iyya.
Alhaji Garba, har yanzu fa tun da kuka ba shi riko ba inda aka je ya kai ziyara, amma yana cewa 'yan Najeriya sun gamsu da wannan tsari.
Na gaya maka ko jiya yana Filato, ya za ka ce ba inda kai ziyara ina baka labari, ba daga baki na kake ji ba ne?
Wannan magana fa ita ake kira ɗiban gonar rani.
A can fa ije ya zauna da 'yan uwansa, suka yaba Tinubu, suka yaba masa, suka yi sharshi akan ɓangaren mai da ɓangaren abinci. Ya kasa magana, ishiru da bakinsa ɗan yana jin tsoron ku. 'Yan jarida, kar ku juya man magana. Na abin da nan ta shugaban jam'iyya ya faɗa muna tare da shi, muna yaba masa. Mun
Kai ma ka da 'yan Najeriya sun gamsu da janye tallafin man fetur?
Ai da inda ya je aka gaya masa, kana so ka ɓata lokacinka Kabiru. Sakon shugaban jam'iyya na ƙasa, muna jinjina muna godiya, Allah ya ƙara taimakon ƙasa a samu tattalin arziki a rage kuɗin mai.
Wato kai ma kuna tare abokin damo guza.
Kana ɓata lokacinka, in shugaba yi magana na ce maka ka daina masa mummunan fassara Kabiru. Ci gaba
A'a, 'yan Najeriya suka ce a gaya muku.
Muna jin su suna jin mu. Ci gaba Kabiru.
To a nan kuma wani ƙarin al'amarin ne shi ma na almara.
To.
An ce manufofin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu babu na kuntatawa ko guda a ciki, in ji Yakubu Dogara.
Yakubu Dogara ƙwararre ne, ai kaga shiya ɗaya suka fito da shi da shugaban jam'iyya, kusan ɓangare ɗaya ne ko?
Amma 'yan Najeriya sun mai da raddi, sun ce Yakubu neman madogara yake a cikin tsarin gwamnatin nan taku.
Ai ya daɗe da samun madogara, ba yau ya fara ba kuma ba yau zai ƙare ba. Yakubu Dogara, muna jinjina maka, ka bari duk abin da shugabannin nan suke faɗa ɗaya bayan ɗaya, wallahi in suka faɗi ba daidai ba mu ne za mu gaya musu cewa ba su kyauta ba. Kana ɓata lokacin ka Kabir, ana abubuwa suna kyau, yanzu tattalin arziki da aka yi magana to ƙarya ce. Ɗan takarar gwamna ne daga wata jam'iyya ya fito ya yi magana ko ba shi ya magana ba?
Na ce janye tallafi alheri ne ga talakan ƙasa?
A'a, ai wannan korafi da kuka da shawara duk mun yi gaba ɗaya a baya ko ba mi ba ne. Ai na ce inda hali a dawo da abin nan yadda yake. Ni da ni aka yi na faɗa na kuma faɗa, amma shugabannin in sun gano wani haske su kuma ba zan karyata su ba.
To anan kuma cewa aka yi sama da aikin tituna guda 200 shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya kammala a birnin tarayya Abuja, in ji Minista Mariya.
Hajiya Mariya abin da ta ce. Ta ce muna sanar da mutanen Najeriya, musamman mutanenmu na ƙasa 'yan jam'iyyar APC wanda suke bin mu bashi. Ku sani cikin garin Abuja mai girma shugaban ƙasa da yawunsa mun yi tituna aƙalla guda 200 ko?
An kammala.
An kammala su, an buɗe su, mai girma minista da ita aka je aka buɗe, ran da bata nan Wike buɗe, in Wike baya nan ta buɗe, haka aka yi ko? Wannan ayyuka sun kammala ba wannan ake yi sababbi ba. Sun
Ga tsakuwa can a Dawakin Kudu kuna neman aiki, ga Iolai can a Dawakin Tofa ana neman aiki, duk shiru, amma kaji an tare aikin titi Abuja.
To ai Kabiru, da wannan ma kake so ka ce sai mu roƙi Allah gaba ɗaya mu mutu mu shiga aljanna. Allah ka raba mu da wahalhalun duniya, an gaya ma duniya sauƙi ce.
To.
In gidan wani ya rushe, sannan wani yake gida gidansa. Lokacin da Allah yi wa wani hanya mai kyau, sannan hanya wani ta lalace.
Wato kun tare a Abuja, bakin Turawa su zo su gani.
Allah ne da zamani, Allah ne da lokaci. Ai tana faɗar abin da suka, ita ba minista Abuja ba ce? Yanzu in gwamnan Kano ya fito ya ce na yi gada a Tarauni, na tafi unguwa uku, in ya yi gada sai ka ce ya yi ƙarya saboda bai je Abuja ya yi ba?
Tare tituna akalla guda 200 a birnin tarayya Abuja, Alhaji Garba.
To da ma za a yi haka, Kabiru, a ce duk mutanen Najeriya, kaga gwamnan Kaduna a ce ya maida ita kalkalkal kamar yadda yake yi yanzu, kaga ai yana aiki ko?
A ban da labari, ban je ba.
Gwamnan Kano ya maida Kano kalkal kalkal. To Kabir, me ya rage da talaka zai yi kuka? Ai daman ita garin Abuja aka ba su amana.
To.
Garin Abuja aka ce su riƙe, garin Abuja aka ce su gyara. Ta ce mutanen Najeriya, mun yi aiki a garin Abuja, sakamakon minista da aka bani mutuniyar Kano, 'yar gidan Ganduje, ina so in sanar da mutanen Najeriya, musamman 'yan Kano iyayena, akalla yanzu mun kalkale garin Abuja da kwalta sababbi guda 200 da 'yan kai, sannan muna nan muna yin wasu sababbi sun kusa 200. To me laifinta Mariya anan?
To yanzu haka dai ƙungiyar dattawan Arewa ta ce ba batun a bawai shugaban ƙasa Tinubu takara shi ɗaya, suna da iko su fito a fafata, amma da dama a kai shi ƙasa.
To kai gwari gwari don mutane su gane, dattawan fa na Arewa 'yan APC. Eh, 'yan APC ne suka yi wannan magana.
A'a, dattawa dai masu kishin ƙasa.
Kaga dattawan Arewa daga jam'iyyar APC, ka saurare ni. Suka ce mun gane Tinubu ya gyara jam'iyyar nan, ya gyara kuma ƙasar nan, wallahi da shi za mu yi takara, inda rabo mu kada shi a primary election. Ni ma ina goyon basu su fito.
Ya ka gan ku a ƙasa da wannan al'amari yi wa 'yan Najeriya daɗi.
Ko ba komai sai in goya Tinubu kai shi gidan Ganduje. In goya abina ce Ganduje ga ajiya nan, manya sun je kar. To ya zan yi an kada tsoho, zan hana a kada shi ne ko zan sa a bashi?
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Abin da nake gaya 'yan Najeriya, mu ji tsoron Allah, musamman mu 'yan Arewa da muke wa Tinubu sharri da ƙazafi.
Sanda sun kama bindigogi a jihar Zamfara.
Wannan aikin Kiristofa Musa ne, Kabiru.
Wai 'yan sanda mai haɗa su da sojoji?
Kaga ai da Kiristofa Musa da Malam Nuru ba da Allah zai cika musu burinsu.
Kai Alhaji Garba.
In Allah ya yarda, Allah zai cika musu burinsu akan tsaro. Masu laifi ku tuba, wallahi Kabiru, wasu jirage ne an kawo su guda 60.
Yanzu haka?
Eh, aika su kawai za a ce ku je ku dawo.
Allah sa jirgin ba irin na karnin gwamnatin baya bane, sai dai mu ji labarin a takarda.
Sai da muka gani muka faɗa, ai zan baka labari, zan tura maka ma yanzu.
Kana nufin kai ne kad ganin kwan jaka?
Ni ne ganin kwan jaka, jaka ta yi kwai, ni zan gaya maka. Ko wannan ina son tabbatar maka, za ka ji za ka gani ba daɗewa. Da ikon Allah an zo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, da ikon Allah 'yan Najeriya. Allah zai kawo ƙarshen ta'addanci ba daɗewa da ikon Allah, Allah ka taimake mu.
Allah ya sa ka kuyi mana shukar shinkafar Ali.
Allah ka baiwa Malam Nuhu ba da sa'a.
Alhaji Garba, mu karkare da labarin mai girma Sanata Barau.
Sanata Barau mai jiran zama.
Ƙungiyar akantoci ta ƙasa ta karama shi.
To.
Ka san shi ma ƙwararren akanta ne, ai karatun da yake na Alhaji Garba.
Ai riga wasu suka yi. Riga wasu suka yi, ƙungiyar malamai ma na ƙasa suna nan suna hirin karrama shi.
Ka san a lokacin da ya majalisa 1999. A lokacin da ya riƙe kwamitin kasafin kuɗi na tarayyar ƙasa. Shi ne ɗan majalisar da ya shigo da constituency project da duk wani ɗan majalisa a yau in ya samar da aiki, komai yawan aikin nan, dole a jinjina mai girma Sanata Barau, ai shine tushe.
To ba lokacin ba suna aka sa musu ba da shi da Galiya na Abba, ana cewa waliyan 'yan majalisa?
Allah sarki.
Waliyai a Kanawa aka ce waliyan 'yan majalisa. Allah ji gangali na Abba. Yau wasu Faruku Lawan bayan Allah. Aka dinga bi musu fita da kulla su, Allah ya kare su, kaga ba Faruku Lawan saboda sharrin 'yan Najeriya har kurkuku sai da ya je ko?
Allah sarki.
Allah ka saka Faruku Lawan. To duk su ne 'yan amutin baya, 'yan jihadi. Ya kware, akwai fikirar lissafi, yana da kai.
Ana ce masa wai Luca Pacioli, wani ƙwararren masanin lissafi ne ɗan ƙasar Italiya, ana danganta shi da shi.
Ɗan Italiya.
A sosai ma, Alhaji Garba.
A wani ma ya gaya min yace duk wanda ka ganshi da irin kan nan dingime mai da hula a tsakiyar kai, to yana da baiwa.
Eh?
Eh, yana da baiwa. Na ce to na yarda da ni, dan ni ma kan nan na haram keke ne.
Alhaji Garba na baba.
To kaga mutane, duk wanda ka gani da ɗan ƙaramin kan nan zai yi abu biyu, ko dai gaddama ko jamhuru.
Da wa kake to?
A'a, suna nan yan gajeru masu gaddama tsiya da tsawa.
Kai Alhaji Garba.
Sai iwa inda ka san ka sallama sauro a danga haka suke.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh Kabir, Allah ka shirya mana shugabannin mu. To muna godiya ga wannan ƙungiya da ta karrama.
Olórí aláàánú, aṣíwájú.